Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 18. Umaima ta jinjina kai, lallai Surayya ta cika shu'umar mace. Malam ya buga ƙasa ya kalle su, kamar an yi an gama ne ranki ya daɗe. Surayya ta yi murmushin murna sannan ta ba su kyauta mai tarin yawa suka fice. Washegari, sosai ne Juwairiyya ta ji sauƙi sai dai ƙafafuwanta da ƙyar take iya tafiya. Fadawa ne suka shigo har cikin rumfar bayi suka ce ana neman ta a can fada. Hansai da Laure ne suka shirya ta tsaf, don labari har ya gama bazuwa kan za a 'yantar da Juwairiyya. Murna sosai bayi suka shiga yi, lallai Allah yana son Juwairiyya da alkhairi. Daga zuwa rumfar hukunta bayi sai barin bauta gaba ɗaya. A haka kam Jalal ne a kan throne ɗinsa, ga sauran royal family duk an hallara, kowa ya samu waje ya zauna. Surayya ma kanta daɗi take ji don ta san abin da ta ƙulla har wani ƙagara take ayi-ayi a 'yantar da Juwairiyyar ta ɓace daga rayuwarsu. Juwairiyya kuwa na saka ƙafa a cikin fadar idanuwanta suka kai kan Jalal, da ke hakimce fuskarsa babu yabo babu fallasa, don sosai yake jin daɗin 'yantar da ita da za a yi. A hankali ya ɗago da ƙwayar idonsa ya sauke su a kanta, yana aika mata da wasu saƙonni masu wuyar fassarawa. Gaba ɗayansu zuciyoyinsu sun ɗan karaya, balle ma shi Jalal ɗin da yake ganin kamar plan ɗinsa ba zai yi masa wani amfani ba. A gaban ɗimbin jama'a Waziri ya 'yantar da baiwa Juwairiyya kamar yadda al'adar masarautar take. Wani irin numfashi mai nauyi ta sauke, farin ciki sosai ya ziyarci zuciyarta, ba ta taɓa jin irin wannan yanayin ba a duk rayuwarta. Jalal kansa sai da ya ji wani irin sanyi a cikin zuciyarsa. Yau kam zai zama tarihi babba a wajensu. Daga inda yake yana kallon yadda Juwairiyya ke ta sakin murmushi, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Hansai da sauran bayi ne suka shiga congratulating ɗin Juwairiyya cike da murnarsu, suna ji da ma a ce su ne aka 'yantar, don a wajensu idan aka 'yantar da bawa kamar an sake haihuwarta za ta fara sabuwar rayuwa mai cike da 'yanci da farin ciki. Addu'a aka yi taro ya watse. Jalal na fitowa daga fada ya koma sashinsa, ya saka jakadiya ta turo masa Juwairiyya can bayan sashinsa su haɗu, yana da magana muhimmiya da yake so ya yi mata. Jakadiya ta jinjinar da kai tana tuna lokacin da suka sanar mata taimakon da Turaki ya yi mata da kuma furucin da ya yi na son ta. Ko yanayin fuskarta sai da jakadiya ta fahimci Juwairiyya ba ta son Turaki, Jalal ne a zuciyarta. Zainabu ba ƙaramin murna ta yi ba ta maƙalƙale Juwairiyya a jikinta, tana jin daɗin yadda za ta iya haɗa jikinta da ita a yanzu. Samira ce ta ƙaraso wajensu tare da Khalid ɗan uwanta. Dukkaninsu mamakin kamanninta suke yi da Amma har lokacin. Samira ta ce, "Na taya ki murna sosai." Juwairiyya ta murmusa cike da farin ciki ta ce, "Na gode ƙwarai." Khalid ya ƙura mata ido yana tunanin zancensu da Sarki Jalal yau da asuba. Allah ya sa yarinyar ta amince. Wani bawa ne ya zo wajen ya yi kiran Samira, ta yi masa sallama ta kama gabanta. A ɗaki Samira ta tarar da Turaki a zaune, ta ƙarasa wajensa ta ce, "Ga ni, an ce min kana kirana." Ya ɗago ya kalle ta kafin ya ce, "Na yi tunani a kan maganarki ta jiya." Surayya ta ce, "Kuma me ka yanke hukunci a kai? Za ka tilasta mata auren ka ne ko kuwa?" Turaki ya ce, "Ba zan taɓa yi wa Juwairiyya dole ba, don haka ba shi ne niyyata ba." Samira ta saki murmushi ta ce, "Na ji daɗin yadda ka zauna ka yi tunani mai kyau haka. 'Yantar da ita da ka yi ma ya isa ka taimaka mata sosai. Sai dai fa ni wallahi wannan Juwairiyyar tana min kama da Amma sosai." Turaki ya gyara zama. "Me kike nufi, wace ce kuma Ammi?" Samira ta ɗan muskuta. "Amma amaryar Mai Martaba ce, wato kakana." Turaki ya girgiza kai. Babu alaƙar da za ta haɗa Juwairiyya da ita gaskiya, don kuwa iyayen Juwairiyya a cikin masarautar nan suka haife ta, kuma na ji labarin 'yan asalin ƙasar Daura ne. Samira ta jinjina kai, "Haka ne, ni ma na yi wannan tunanin." Jakadiya ce ta samu Juwairiyya ta sanar mata da saƙon Jalal. Kallon Jakadiya ta yi a ɗan tsorace, don ba ta zaci ta san me ke tsakaninta da Yarima ba. Jakadiya ta jawo ta zuwa gefe ta ce, "Kada ki damu Juwairiyya, ina bayan ku ke da Amale, yanzu ki je yana kiran ki." Juwairiyya na ɗaga ƙafarta ta ji wani irin faɗuwar gaba, muryoyi ta shiga ji a kunnenta kamar ana ƙwala mata kira, waige-waige ta shiga yi. Fuskokin su Laure, Hansai, Rabi, Zabba'u, Zainabu kawai take kallo da ke wajen, tana jin wani irin abu yana tokare mata wuya.
Gaba ɗaya jikinta ya hau rawa. Jakadiya ta ce, "Ki je mana, kin san ba a barin amale jira." Juwairiya ta gyaɗa kai tana tafiya ne kawai, amma gaba ɗaya zuciyarta a dagule take, ji take yi gaba ɗaya gangar jikinta ba ta ƙaunar zama a cikin masarautar. Jalal kuwa na zaune a kan wani ɗan dakali yana ta faman zuba ido, duk ya rame saboda tunanin da ya saka a gaba duk lokacin da yake shi ɗaya. Yanzu dai addu'ar shi ɗaya ce Allah ya sa ta amince da plan ɗinsa. Hango ta ya yi ta taho amma hankalinta kamar ba ya jikinta. Da sauri ya miƙe ya ƙarasa wajenta. Tana ganinsa ta lumshe ido tana dafa ƙirjinta. Wani ɗan sanyi-sanyi a cikin ranta ganin fuskarsa. Jalal ya kamo hannunta. "Ya jikinki? Ina fatan kin samu lafiya." Juwairiya ta ƙura masa ido kawai ta kasa furta komai. Jalal ya ce, "Ki yafe min. Na san duk ni ne silar shigarki cikin wannan halin." Juwairiya gaba ɗaya ji take yi numfashin da take shaƙa yana ɗaukewa. Jalal gani ya yi ta faɗa jikinsa babu shiri. A rikice ya ce, "Mai ya faru? Ba ki ji daɗin 'yantar da ke da aka yi ba ne? Na ɗauka ai yau ranar farin cikinki ne." Juwairiya ta girgiza masa kai, idanuwanta na fitar da ƙwalla ta ɗago daga jikinsa tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, "Ka taimaka min ranka shi daɗe." Jalal cikin murya mai sanyi ya ce, "Ba kya son auren Turaki ne?" Juwairiya ta kalle sa da mamaki kafin ta girgiza kai. Jalal ya ce, "To taimakon me kike so na yi miki?" A zuciyarsa kuwa yana addu'a Allah ya sa idan ya buƙaci ta gudu daga masarautarsu ta bi Khalid ƙasar Zazzau ta yarda, yadda zai samu ya yi shirinsa sosai, don ba zai taɓa bari ta zauna a nan ba Turaki ya aure masa ita, dole ne ya samar ma kansa mafita. Ji ya yi ta ce, "Ka taimake ni Yarima, ina ci a cikin zuciyata ko saƙon ɗaya na yi a cikin wannan masarautar to zan iya rasa rayuwata." Waro ido Jalal ya yi cikin al'ajabi. Mai hakan yake nufi? Mai ya same ta dare ɗaya? Daga samun 'yancinta? Yanayinta kawai yake kallo. She is not normal. Akwai wani abu a ƙasa don har ƙwayar idonta juyawa take yi tana birkicewa. Ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskarta don tausaya mata sosai, dole akwai abin da aka yi mata, dolensa ya kare ta daga sharrin gidan sarauta. Kwantar da murya ya yi ya ce, "Na ji, ki kwantar da hankalinki, ni ma na yi wannan tunanin. Zan haɗa ki da Khalid ɗan uwan matar Turaki ne, ku tafi can ƙasar Zazzau, sai ki zauna a wajen kafin na gama shirin da nake na waiwaye ki." Juwairiya ta damƙe hannunsa cikin nata. "Ka yi min alƙawarin za ka neme ni komai daɗewa, ni kuma na yi maka alƙawarin jiranka har lokacin da za ka zo min da amsata." Jalal ya janyo ta jikinsa yana cikin wani irin tausayinta a cikin zuciyarsa. "Na miki alƙawari Juwairiya, na miki alƙawarin nemo ki a duk inda kike, zan zo miki da saƙon zuciyata." Ta ja numfashi kafin ta ce, "Na gode sosai Amale." Duk suka sauke ajiyar zuciya. Kamar yadda suka tsara da shi da Khalid zai saka Shamaki ya fitar da ita ta ƙofar baya, sai su haɗe a can da tawagar su Khalid su wuce Zazzau da ita. Juwairiya ta shiga rumfar bayi da gudu ta shige ɗakinsu tana rusar kuka. Hansai na ciki tare da Laure suna ta faman murna, ba su san me ke faruwa ba. Kallon su ta yi kafin ta faɗa jikinsu ta saka wani kukan. Hankali a tashe suka shiga tambayar ta ko lafiya. Juwairiya ta dafa ƙirjinta ta ce, "Umma ba zan iya ba, ba zan iya ba Umma. Zuciyata jin ta nake yi kamar za ta tsage, ya zan yi Umma?" A rikice Laure ta ce, "Me ke damun ki haka Juwairiya?" Juwairiya ta fashe da kuka. "Umma zan bar rumfar bayi, zan bar masarautar Daura. Idan ba haka ba ji nake Umma kamar zuciyata za ta iya fashewa. Ji nake na tsani duk wani numfashi da zan shaƙa a wajen nan." Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba. Kuka sosai suke yi, don a take suka fahimci sihiri ne a jikin Juwairiya. Kun san mutanen da da saurin camfinsu, gidan sarauta kenan, sun sha ganin ire-iren waɗannan matsalolin. Jakadiya ce ta shigo cikin saurinta, ita ma kukan ta saka ganinsu a haka ba ƙaramin karyar mata da zuciya ya yi ba. Ta shiga kwaso kayan Juwairiya don Jalal ya yi mata bayanin komai. Ita kam a ganinta ƙila wani haske ne ya zo musu don bayyana wa Juwairiya asalinta, don har kamarsu da Amma sun faɗa mata shi da Khalid, kuma ba ta ɓoye wa Jalal komai ba ta faɗa mishi yadda suka samu Juwairiya. Jalal ya girgiza sosai amma ya sha alwashin in dai yana raye sai ya nemo wa Juwairiya asalinta.
Hansai ta kamo hannun Jakadiya suka ɗan fita waje. Jakadiya ta ce, "Ki yi haƙuri Hansa'u, ni a ganina duk abin nan da ke faruwa alkhairi ne insha Allahu a wajen Juwairiya. Kika sani ko wannan tafiyar ta yi sanadiyyar saduwarta da 'yan uwanta na usuli." Hansai na kuka shaɓe-shaɓe ta ce, "Haka ne Jakadiya, amma ina za ta nufa yanzu? Wa take da shi?" Jakadiya ta ɗan waiga ganin babu kowa a wajen, sai ta fayyace wa Hansai duk abin da ta sani a tsakanin Jalal da Juwairiya. Hansai ta ware ido ta saki baki, ta kasa gasgata maganar Jakadiya, amma ko ba komai ta ji daɗin taimakon da Jalal zai yi wa Juwairiya. Ga shi kuma Allah ya kawo wa Juwairiya ranar da za ta yi bankwana da bauta. Jakadiya Laure da Hansai ne suka fito a asirce don su fitar da Juwairiya. A ƙofar rumfar bayi suka ci karo da Shamaki yana jiransu. Juwairiya ta juya ta yi wa rumfar bayi kallon bankwana, sannan ta kalli Hansai ta ce, "Umma don Allah ki ba wa Zainabu haƙuri, ki ce mata na yi alƙawarin aiko mata da wasiƙa idan har na samu masauki mai kyau." Hansai ta ce, "Kada ki damu Juwairiya, zan isar mata da saƙonki." Ta ƙofar baya suka fita, a inda suka tarar da motar Khalid tare da wasu maza su biyu. Juwairiya na kuka shaɓe-shaɓe ta yi bankwana da iyayenta, sannan ta yi bankwana da masarautar Daura. Guɗa kawai kake ji na tashi daga sashen Gimbiya Surayya. Umaima ta kalle ta cike da farin ciki. "Yanzun nan wani bawa yake sanar da ni ya ga fitar su Juwairiya ta ƙofar baya, kuma da alama ita ake yi wa rakiya. Lallai aikin malamin nan kamar yankan wuƙa yake." Surayya ta gyara zamanta tana murmushin samun nasara ta ce, "Yanzu dai na kawar da wannan shegiyar yarinyar, saura na mallaki Sarki Jalal, na haifa masa yarima mai jiran kujerar mulki." Duk suka kwashe da dariya. Tun da suka hau kan hanya Juwairiya ke ta rusa kuka, sai dai ba ƙaramin wasai take ji a cikin zuciyarta ba, ji take yi kamar an sauke mata wani ƙatoton dutse daga kanta. Khalid ne ya numfasa ya kalle ta, "Ki daina kukan nan haka mana."
Juwairiya ta gyaɗa masa kai ta shiga goge ƙwallarta, tana jin kewar 'yan uwanta da kuma amalenta. Khalid ya kalli mai tuƙa su ya ce, "Idan mun kai Malumfashi sai mu tsaya a ci abinci." Juwairiya ta buga tagumi tana tunanin irin rayuwar da take ciki. Oh, yanzu kuma komai rayuwa ta ajiye mata, daga aikin bauta zuwa samun 'yancinta yanzu kuma tana hanyar yin hijira. Ba su iso ƙasar Zazzau ba sai cikin dare sosai. Khalid na ganin haka ya wuce da ita can ɓangarensa ya ba ta wani ɗaki ya ce ta kwana a ciki zuwa gobe da safe. Juwairiya ta yi masa godiya sannan ta shige cikin ɗaki da ƙullin kayanta. Ɗaki ne ƙarami amma ya tsaru sosai, don tun da take ma a rayuwarta ba ta taɓa kwana a irinsa ba.
Ta ajiye kayanta a gefe sannan ta miƙe ta shiga ƙofar da take tunanin ta banɗaki ce. Alwala ta fara yi, tana kaiwa wajen wanke fuska ta shabo tabon da ke fuskarta. Tsaki ta ja ta ce, "Allah ya kawo min lokacin da zan wanke wannan tabon ƙaryar daga fuskata har abada." Ta saka ruwa sosai ta wanke shi tas, sai ta ji wani irin wasai a fuskarta. Ta yi alwala ta fito. Tana shirin tayar da sallah ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Tsoro ne ya dirar mata. Muryar Khalid ta ji yana cewa ta buɗe shi ne. Ta ƙarasa ta buɗe masa ƙofar. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Khalid. Cikin mamaki ya nuna fuskarta. "Mai ya samu fuskarki, ina tabon yake?" Ta yi murmushi ta ce, "Labari ne mai tsawo." Khalid ya jinjina kai. Lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da yarinyar nan. Ya ji daɗin da Jalal ya yi wannan tunanin. Tabbas akwai link a tsakaninsu da Ammi. Takardar da ke hannunsa ya miƙa mata. "Ga wannan, babu yawa don na san dare ya yi, da ƙyar ma na samu abinci daga cikin gidan." Juwairiya ta buɗe takardar. Balangu ne mai zafi ga kuma yaji a gefe da albasa. Sai baza ƙamshi yake. Miyau ta haɗiye ta ce, "Na gode sosai." Khalid ya ce, "Babu damuwa, sai da safe." Juwairiya ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Tana shiga ɗakin ta yi sallolinta, sannan ta jawo takardar balangonta, ta lashi leɓenta na ƙasa. Lallai kuwa Allah mai iko, wai yau ita ce da cin balangu irin wannan. Sai da ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa ta kwanta. Washegari da safe bayan ta yi sallar asuba ta sake komawa barci, don gaba ɗaya jikinta a gajiye yake. Washegari da safe, bayan ta yi sallar asuba ta sake komawa barci don gaba ɗaya jikinta a gajiye take. Ƙwanƙwasa ƙofar Khalid ne ya farkar da ita daga mafarkin Jalal da take yi. Ta miƙe da sauri tana mamakin kanta. Lallai su Juwairiya har an samu wuri, ta faɗi tana ma kanta dariya. Buɗe masa ƙofar ta yi. Khalid ya ce, "Ki shirya zan shiga da ke can cikin gidan." Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta koma ciki ta yi wankanta ta sake kaya. Lokacin da Khalid zai dawo har ta kammala komai, don haka tafiya kawai suka yi.
Tun da suka fito daga cikin ɓangaren na Khalid Juwairiya ke ta kallon irin tsari da girman masarautar Zazzau. Tabbas ta fi masarautarsu nesa ba kusa ba. Tafiya suke yi Juwairiya na faman kallon yarda bayi take zirga-zirgar su. A zuciyarta ta ce, "Oh, duk dai inda bawa yake ɗan wahala ne shi." Gani ta yi duk inda suka wuce sai an tsugunna an gaishe da Khalid cike da girmamawa, shi kuma ya amsa musu a sake. Ta lura ko kaɗan ba ya da wani girman kai. Wani ɓangare ta ga sun nufa mai girma da kyawun tsari, ya sha sabon fenti. Suna shiga cikin wani makeken falon ta ware ido tana kallon irin kwalliyar da falon ya sha. Ga su fanteka da ƙwallo duk an yi jere da su gwanin ban sha'awa. Khalid ya kalle ta ya ce, "Ki zauna mana," ya nuna mata waje a ƙasan darduma. Wata baiwa ce ta fito daga wata ƙofa ta zube a gaban Khalid.
Tana kwasar gaisuwa cike da girmamawa. Ya jinjinar da kai kafin nan ya ce, "Marka, ina uwar ɗakin naki take ne? Ita na shigo na gani." Marka da ke ta kallon Juwairiya ta ce, "Ai tana ciki ranka shi daɗe, bari na sanar da ita ka shigo." Ta juya ta koma ƙofar da ta fito da saurinta. Juwairiya kam ba ƙaramin tsarguwa ta yi da irin kallon da Marka ke yi mata ba. Suna nan a zaune shiru kusan minti 10. Juwairiya ta ji wani irin ƙamshi ya daki hancinta. Ta yi saurin ɗago da kanta. Sai caraf ta ci karo da fuskar Amma da ke ƙoƙarin ƙarasowa cikin falon, cikin shiga ta alfarma. Ita kuwa Ammun gaba ɗaya hankalinta na wajen Khalid ne, don ba ta ma lura da Juwairiyar da ke zaune a gefe ta tsare ta da ido ba. Cike da fara'a Amma ta ce da Khalid, "A'a, mutanen Daura ne, saukar yaushe?" Khalid ya yi murmushi, yana gyara zamansa ya ce, "Jiya da daddare na dawo Ammi, mun same ku lafiya?" Amma ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kuma ka baro mana Samirar?" Khalid ya ce, "Tana nan ƙalau, ai da baƙuwa ma nake tafe Ammi." Ya nuna gefen da Juwairiya take a daskare, tana bin Ammi da kallo. Ammi ta juya inda ta ga Khalid na kallo, sai cin karo ta yi da fuskar da ta tsorata ta sosai. Kallon kallo suka shiga yi wa juna ita da Juwairiya, kamar idanuwansu za su zazzago. Khalid dai gyara zamansa ya sake yi yana jira ya ga yadda za a ƙarƙare. A masarautar Daura kuwa, Jalal hankalinsa a kwance yake sosai, don ya san Khalid zai kula masa da Juwairiyarsa, tunda ya ɗaukar masa alƙawarin yin hakan. Ya ja numfashi, Allah ya sa Juwairiya ta gano asalinta, shi ne kawai addu'arsa a gare ta, don kuwa yana so ita ma ta samu farin ciki a cikin zuciyarta. A halin yanzu yana zaune ne a cikin wajen shaƙatawarsa, ba ƙaramin kewar Juwairiya yake yi ba. Surayya ce ta shigo da sallamarta, ko kallon inda take bai yi ba. Zama ta yi a kusa da shi ta narkar da murya ta ce, "Sarkina, ka yafe min, na san kana fushi da ni, amma wallahi ba ni da niyyar kai ƙararka a wajen Abba." Jalal ya ja tsaki yana mamakin halin Surayya. Ta sake kwantowa jikinsa. "Ka ji sarkina, ka yi haƙuri." Jalal a zuciyarsa ya ce, "Lallai wannan yarinyar 'yar rainin hankali ce. Dole ne ya hora ta da abin da ya san zai fi yi mata ciwo." Murmushin mugunta ya yi sannan ya ƙwala wa Jakadiya kira. Sai ga ta da sauri ta shigo wajen. Ta ce, "Ga ni ranka shi daɗe." Jalal ya ce, "Ina so ki aika min sashin Khadija a faɗa mata, yau ina gayyatar ta kwana a sashena." Dam zuciyar Surayya ta buga. Lallai ma, wato a gabanta yake gayyatar matarsa kwana, babu wani ɗan kawaici. Jakadiya ta yi murmushi sannan ta ce, "An gama Amale." Ta fice. Surayya ta ja tsaki ta miƙe rai a ɓace ta bar su a wajen. Jalal ya yi dariya ya ce, "Kaɗan ma kika gani Surayya." Zabba'u ce ta sanar ma Zainaba tafiyar Juwairiya. Kuka sosai ta yi na kewarta, tana jin haushin rashin zuwanta su yi bankwana. Wasiƙu da Mustapha ke aiko mata ne ta ɗauka, sannan ta ja Zabba'u suka fice zuwa lambu. Zama ta yi a kan koren ciyayi da ke wajen tana sake karanta wasiƙoƙinta don ta samu damuwar tafiyar Juwairiya ta bar ta a zuciyarta. Kallon Zabba'u ta yi ta ce, "Ki je ki samo min kayan marmari na sha." Zabba'u ta ce, "To ranki ya daɗe." Zainaba na nan a zaune aka fara iska mai ƙarfin gaske, ga kuma hadari da ya haɗu sosai. Takardar da ta baje a wajen ne iska ya fara tafiya da su. Ta miƙe da sauri ta shiga kwashe su. Magaji ne ya shigo lambun don samun sukuni a cikin zuciyarsa. Bayan ya ji tafiyar Juwairiya a bakin Khadija ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, don kuwa ya san har abada ba zai sake ganin ta ba. Hango Zainaba ya yi tana ta faman kwasan gudu tana bin takardun da iska ke ta ɗauka. Dariya sosai ta ba shi, ai kuwa ya shiga ƙyalƙyacewa da dariya.
Zainaba na jin sautin dariya ta ɗago da sauri sai ta hango Magaji. Ta tsaya tana kallon sa haɗe da riƙe ƙugunta ta ce, "Yaya Magaji ni kake wa dariya haka ko?" Magaji ya ƙarasa wajenta yana faɗin, "Afuwa ranki ya daɗe." Zainaba ta turo baki kawai ta ci gaba da abin da take yi. Magaji ya duƙa shi ma yana taya ta. Sai da suka kusan gama kwashewa sai kuma ga ruwa kamar da bakin ƙwarya. Zainaba duk ta rikice. Gani ta yi Magaji ya cire babbar rigarsa ya zo wajenta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.